A gurguje, wannan sako ne zuwa ga Sheikh Murtala Asada game da maganganun da yake akan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah kan batun sulhu. Kamar da muka yi bidiyo a baya, muka yabi Malam Murtala Asada kan san gaskiya, muka kuma tabbatar da cewa akwai matsala a tsaron Najeriya, akwai batun wato siyasantar da tsaro da ake yawan samu a cikin Najeriya. To wajibi ne akan mu faɗi gaskiya a duk lokacin da gaskiya ta zo. Faɗi abin da na san gaskiya ne cikin maganganun da yi. Abin da ya na kusakurai na tabbatar da cewa wannan abin ba daidai bane ba, shine yin kuɗin goro game da waɗanda suke cewa a yi sulhu da bandits. Yin kuɗin goro cewa duka kamar 'yan kwangila ne ko duniya suke so ko wani abu makamancin haka. Haka zalika na ci gyaran Malam Murtala Asada lokacin da ya zo magana akan matsalar tsaro, wanda a baya ma ya yi maganganu akan matsalar tsaro kuma yakan ɗora laifi akan wasu daga cikin maciya amanar tsaro a jami'an tsaro. Dama daga baya sai ya daina. Yanzu kun ga banda wacce magana dai a wannan da ya sabuwa wacce muka samu kwaɗa su, kwata-kwata bai ambaci maciya amanar tsaro daga cikin jami'an tsaro waɗanda suke ɗaukar makamai, waɗanda ake yawan kama su sun ɗauki makamai sun je sun sayarwa da 'yan ta'adda ba, bai yi magana a kansu ba. A shekarar da ta gabata, shekarar ta 2024, BBC sashen Hausa sun zanta da NSA Alhaji Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, inda ya zargi jami'an tsaron Najeriya da cewa daga cikinsu ana zargin akwai waɗanda suke wa bandit makamai, saboda makaman da ke hannunsu makamai ne na jami'an tsaron Najeriya kamar da kuke gani. A ranar 18 ga watan Oktoba shekara ta 2024, BBC sashen Hausa suka wallafa cewa yadda gwamnatin Najeriya ta fara fitowa fili tana zargin jami'an tsaron ƙasar da sayarwa da 'yan bindiga makamai ya haifar da muhawara tsakanin 'yan ƙasar, lamarin da masana ɓangaren tsaro suka ce ai sun daɗe da sani. Kula fa, abin da mai girma Alhaji Nuhu Ribadu ya faɗa cewa suna zargin wasu jami'an tsaro da sayarwa da bandit makamai. Masana tsaro suka ce eh, wannan abu ne da daɗe da muka san haka, kuma BBC suka fito suka bayyana, suka kawo, suka ji ta bakin ɗaya daga cikin masana tsaro a Najeriya wanda ya tabbatar da cewa tsohon abu ne cewa ana zargin jami'an tsaro da sayar da makamai ga bandits. BBC ta ci gaba da cewa babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ne ya bayyana hakan ranar Alhamis a Abuja lokacin bikin ƙona makamai da aka ƙwace daga hannun 'yan bindiga. An dai ƙona makaman da aka ƙwato ga 'yan bindiga da sauran waɗanda suka lalace da suka haɗa da bindigogi da yawansu ya kai 2,400 a gaban manyan hafsoshin tsaron ƙasar da manyan jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro. Nuhu Ribadu ya ce galibin makaman da aka ƙona waɗanda aka ƙwato daga hannun 'yan bindigar mallakin jami'an tsaron ƙasar ne. To in masu kallo, Allah muku rahama, wannan magana da mai girma Nuhu Ribadu yayi, kaga ba za ka ce sharri wa jami'an tsaron Najeriya ba. Makamai mafi yawa da ke hannun bandit na jami'an tsaron ƙasar. Kaga kenan suna fita ne, hanya mafi sauƙi da 'yan ta'adda ke samun makamai suna samu ne daga hannun bara gurbin jami'an tsaro. Kuma gwamnati ita ce ta fito ta tabbatar da hakan, ta kuma bikin ƙona irin waɗannan makamai. BBC ta ci gaba da cewa mai ba shugaban ƙasa shawarar kan tsaro ya kuma tabbatar da cewa galibin makaman da 'yan fashin daji ke amfani da su suna samun su ne daga bara gurbin jami'an tsaro, waɗanda ya ce suna sayar da bindigogi ta haramtacciyar hanya ga 'yan bindiga, ta haramtacciyar hanya ga 'yan fashin daji. Nuhu Ribadu ya ce abin takaici ne waɗanda ke yakar ayyukan ta'addanci su buge da tallafa masu aikata ba daidai ba. Sannan ya ce gwamnatin Najeriya ta ɗauki tsauran matakan hukunta waɗanda aka samu da laifin safarar makaman zuwa wasu wurare. Dama dai 'yan ƙasar da dama sun jima suna kokwanto ko kokawa tare da nuna damuwarsu kan yadda 'yan bindigar ke samun makaman da a wasu lokuta ma suka zarce na jami'an tsaron ƙasar inganci. Mai ba shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro ya ce ya zama dole a yaƙi waɗannan ɓata gari da masu kera makaman da ke cikin ƙasa da suke ci gaba da ruruta matsalar tsaro. Kazalika ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin Najeriya wajen ci gaba da yaƙar 'yan bindiga. To daga nan gurin sai BBC sashen Hausa suka hakaito maganar masana game da wannan batu, wanda suka take da cewa mun jima da sanin haka. Masana al'amuran da suka shafi tsaro a Najeriya sun ce kirarin Nuhu Ribadu tabbataccen al'amari ne da ba su da kokwanto a cikinsa. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai nazarin al'amuran tsaro, ya shaidawa BBC cewa dama tuni suka gano haka. Tun lokacin da Alhaji Ali Kwara ya fara yin maganar muka soma zurfa bincike a shekarar 2021, ko binciken namu ya tabbatar mana da hakan, in ji Kabiru Adamu. Masanin ya ƙara da cewa hakan kuma sun samu irin waɗannan bayanai daga wasu jami'an tsaron ƙasar. Haka a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, in baka manta ba, babban mai bibiya wato Auditor General ya fitar da wasu bayanai da shaidun da suka nuna cewa 'yan ta'adda na amfani da makaman jami'an tsaron ƙasar, in ji shi. Ya ƙara da cewa lallai binciken ya tabbatar da wannan ikirari cewa jami'an tsaro na bayar da makamansu ga 'yan ta'adda domin amfani da su. To Allah muku rahama, mun saurari wannan magana da ta gabata daga Maganar Alhaji Nuhu Ribadu da ma BBC da masana waɗanda aka tuntuɓa, wanda suka tabbatar da tun lokacin Buhari, tun shekarar 2021, Ali Kwara ya tabbatar da kuma binciken su ya tabbatar musu da haka. Abin tambaya nan shine, shin adalci ne Malam Murtala Asada a irin wannan lokacin ana maganar an kasa shawo kan matsalar tsaro ya ƙi taɓa wannan batun, ya mai da hankali wajen zargin mai ba shugaban ƙasa shawara ko ainihin shugaban kwamitin tsaro game da matsalar tsaro, ko a'a ya riƙa kuɗin goro tsakanin mai gaskiya da wanda ake zargi, wanda babu wani zargi da ya taɓa fitowa a kansa a gwamnatance, hatta daga wajen talakawa zargi bai fito akan cewa shi ke da hannu akan matsalolin tsaro ba? Ba wanda yake zargin Alhaji Nuhu Ribadu, ba wanda yake zargin Alhaji Shehu Buba. Nagartattun mutane ne ingantattu waɗanda aka san su wajen tsayawa akan yaƙi da ta'addanci da ba da gudunmawa ga gwamnatocin Najeriya domin a ga ƙasa ta zauna lafiya. Kaga kenan ba ya adalci ba a mai da hankali wajen yin magana akan wato mahukunta tsaro na siyasa, a yi watsi da mahukunta tsaro na soji da 'yan sanda waɗanda ake zargi ko ma wasu bincike tabbatar an kama su suna da alaƙa da irin waɗannan abubuwa. Misali, sojan da aka kama da bamabamai a Maiduguri a cikin buhun masara. Banda wannan sojan, an kama sojoji da yawa. Nan shi ma wani soja ne aka kama da bamabamai da alburusai zai kai wa 'yan ta'addar BH a Maiduguri. To kaga kenan baya daga cikin adalci a irin wannan lokacin ka tashi magana akan matsalar tsaro duk kai watsi da irin waɗannan bayanan, kuma ka zafafa maganganu akan waɗanda suke kai komo wajen su ga ƙasa ta zauna lafiya ta hanyar da suke ganin cewa za su jarraba, shine batun sulhu. Domin duk wani ƙoƙari da za a yi na soji, matuƙar a cikin jami'an tsaro akwai maciya amana da ke siyan musu da makamai, to idan ba canja musu tunani aka yi ba, ba za su daina siyan waɗannan makaman ba. Domin waɗanda ke siyan musu makaman suna iya ba su bayanan sirri su riƙa halaka sojojin da ake aikawa domin yaƙi da su. Kaga kenan matsalar tsaron Najeriya tana buƙatar nazari, tana buƙatar bin diddigi, tana buƙatar natsuwa da tattaro bayanai gabanin mutum ya hukunci. Kada mutum ya dogara da wasu bayanai da yake samu daga wajen su 'yan siyasa, ya dogara da su wajen yin hukunci akan abin da zai ƙara dagula matsaloli. Ƙarshe madadin ai nasara, sai dai ma a ƙara koma baya wajen shawo kan wannan matsala. Kaga idan za ka yi magana akan matsalar tsaro a Najeriya, dole ne ka fito ka ba da himma akan duk wanda yake zama sanadin zub da jinanan mutane, ba ka mai da hankali akan ɓangare ɗaya ba. Abin takaici, muna da masaniyar cewa shekara sama da shekaru 10 da ake yaƙi da 'yan bindiga a Najeriya, mutane da dama sun bujiro da maganar sulhu. Misali, in muka ɗauko Dr. Ahmad Mahmud Gumi, Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya yi ƙoƙarin sa a irin tsarin da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake akai. A yau ba mai kiran Dr. Ahmad Mahmud Gumi da munafiki, saboda hanyar da ya ɗauka aiki ne da maganar Allah, da Allah ya ce wa sulhu khair, yin sulhu alkhairi ne. Sannan Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya bi dukkan wasu matakai na doka wanda dokar ƙasa ta bashi dama. To haka shi ma Sheikh Musa Asadus Sunnah ya bi dukkan wasu matakai waɗanda dokokin ƙasa suka bashi dama. Wannan magana da ake ta yi cewa Nuhu Ribadu, Shehu Buba, kaza da kaza, waɗannan bayan Allah, duk wani taro da za a yi, taro ne na daidai da ake yi ba a ɓoye ba, balle a ce munafici ake yi. Taro ne ake yi a bayyane. Misali, taro na ƙarshe da aka yi wanda ya samu halartar gaggan malamai irin su Sheikh Ibrahim Khalil Kano, irin su Sheikh Abdul Muttalib Gidado Sunna TV, ya samu halartar masu unguwanni da dagatai da sarakunan gargajiya da manyan malamai da dukkan dai wani rukuni, har da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, akan ya za a samu tsaro a Najeriya. Ya za a samu tsaro a Najeriya, za a kashe wutar kabilanci da wasu makiya suke so su rura a Najeriya. Kaga wannan taro da aka yi, taro ne da alkhairin da ke ciki ba kaɗan ba ne ba. Kuma duk ana yi ne a ƙarƙashin tsari na gwamnati. To fa haka dukkan wani taro da za a yi don kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya wanda ake cewa ana yi a Kaduna, ana yi ne domin ƙasa ta zauna lafiya. Kamar yadda Malam Murtala Asada kake da ra'ayi na a sa bakin bindiga a ta yaƙi, Malam Musa Asadus Sunnah yana da ra'ayin a bas matakai na sulhu. To fa dokar ƙasa ta ba da dama a yi sulhun nan kamar da ta ba da dama a amfani da ƙarfin soji. Kamar da dokar addini ta ba da dama a yi amfani da ƙarfin makami domin yaƙi da 'yan ta'adda, ta kuma ba da dama a yi amfani da sulhu. Domin da Allah ya faɗi inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, Allah da kansa shi fara ce a kashe 'yan fashi, an yuqattalu aw yusallabu. Duk wannan tsanani ne Allah ya musu, a kashe ko a tsire, aw tuqatta aydihim, ko a yanke hannayensu, arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Duk wannan ukuba da Allah ya ce ai musu, ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Waɗanda suka tuba gabanin ku sami iko akan su, ku sani cewa Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah da kansa ne ya tabbatar da cewa in sun tuba.
Allah mai gafara ne mai jin kai. Menene laifin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah dan ya karkata ga abin da Allah ya tabbatar? Shine me? Idan ɗan ta'adda ya tuba ya ajiye makami, a yadda ai sulhu da shi. Ya ba da misali a baya da Fudail bin Iyad, Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata wanda a tarihin sa Ibn al-Jawzi ya kawo kissarsa a Sifatus Safwa, yana nan a cikin littafan tarihi, malamai sun ambaci kissarsa. Fudail bin Iyad ya tabbata cewa fa da ɗan fashi da makamin nan ne. A wata ruwaya ma ta nuna hafiya ɗaya yana yi, amma kuma ƙarshe ya tuba. Kullum abin da muke gaya wa mutane, duk inda kai da kishin a zauna lafiya, ba kai ubangijin da ya halicce ka ba. Kuma ubangijin da ya halicce ka ɗin nan shi ya ba da dukkan wasu matakai da za a yi maganin ta'addanci, daga cikin matakan har da sulhu din. Fudail bin Iyad ya tuba ya koma harami, an ce ma a sujjada ya rasu. Kuma an ce ma in ba a yi ruwan sama ya ɗaga hannu ya addu'a, Allah yana ruwa. Shine za ku ji Sheikh Isa Aliyu Pantami yana ba da labarin ɗansa. Ɗan gidan Fudail mai suna Ali, shi kuma ya zama limamin harami, in yana karatu yana kira'a mai daɗi. In ya san ɗan yana bayan baya janyo ayoyi waɗanda suke motsa imani, wanda za su tashi hankali, irin wanda suka shafi alƙiyama. Saboda ya san yana samun jazaba ta imani ya faɗi a wajen ya suma. Ƙarshe dai da ajalin ya zo ya janyo wata aya, wa badalahu min Allah ma yakunu yahtasibun ila akhirih. Ƙarshe dai ɗan ya ta wannan ne dalilin rasuwarsa. To fa babansa shi Fudail ɗin limamin da ayi fashi yake, har ma an ce kissar in ta inganta, Allahu alam, ya je wata ake zata ma zai abin nan, zai je ya kai gare ta, ta karanta ayar alam ya lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah ila akhirih, sannan ya ji wannan aya tuba. Mu ɗauke maganar kissar Fudail bin Iyad, ta yiwa kissa ce tabbatacciya, ta yiwa bata tabbata ba. Dan kada wani ma zo na cewa kissa bata inganta ba, aje ingancin ta da rashin ingancin ta a gefe. Shin ya tabbata a Qur'ani da Sunna ana sulhu da bandit? Ya tabbata ai sulhu? Sumama wanda ya kashe sahabbai da yawa, wanda aka daure a masallaci, da ya musulunta annabi bai sulhu da shi ba? Duka kafirai waɗanda suke yaƙi da musulunci, Allah ya ce wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. In sun karkata ga sulhu, ka karkata ga sulhu kuma ka dogara da Allah. Waɗannan fa kafirai ne, sun kashe mutane da dama. In wani ya ce ai sun musulunta, al-islam yajibu ma qablu, sai wace ai Allah a nan ba magana musulunci yake ba. Allah bai ce fa in aslamu faqbal islamahum ba, ce fa in janahu lisalmi fajnah laha. Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka hatta fa ajruhu hatta yasma'a kalam Allah. Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajruhu hatta yasma'a kalam Allah. Allah da kansa ne ya nuna duk irin fajircin mutum ya so ya tattauna da annabi, Allah annabi ya bashi dama. To kaga a nan mushrikai waɗanda ba su musulunta ba, Allah ya ce in sun karkata ga sulhu a karkata kai ma, kuma ka dogara ga Allah. Magana ba fa magana musulunta ake ba. Mushrikai kafirai da suke kakkashe musulmi, ko sahabi nawa suka kashe, idan suka musulunta, in dai sun zo sun nemi sulhu kai, Allah ya ce kai da ai sulhu. Shi yasa muka ce an yi sulhu Hudaybiya, mushrikai sun kashe mutane da yawa, sun cutar da musulmai da yawa. Aka kuma sulhu Hudaybiya, aka jingine yaƙi tsawon lokaci, annabi ya su ba sai da suka karya alƙawari. Malam Murtaza Asada, muna maka nasiha. Mun san cewa kana da ƙoƙarin faɗin gaskiya, kar ka bari hamiya ta kishin abin ra'ayinka ya saka ke kin yi wa Malam Musa Asadus Sunnah adalci. Domin hamiya tana ɗiban mutane galibi, idan mutum ya tana kan wani ra'ayi, idan ba a bi ra'ayinsa ba, so yake kawai ko ma me zai faru ya faru. Yanzu in Allah ya kaddara aka yi sulhun nan, ƙasa ta zo na lafiya, shin Malam Murtaza Asada ba za ka farin ciki da haka ba? Shin sai ka tafi kana kwafula ka riƙa fatan yaƙi ya ɓarke bayan an yi sulhu saboda ba a bi ra'ayinka ba? Kamar yadda shi ma Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah muna masa nasiha kada ya ɗauka cewa in an ƙi yin sulhu da bandit kada a zo da a'a, ka riƙa kowannen ku ya riƙa ji a ransa, ra'ayina in an bi shi ko ba a bi shi ba, Allah ka tabbatar da abin da ya fi kawo maslaha ga al'umma. Da haka magana ta gaskiya, ina ganin ina shinshino wato wani abu na rabuwar kai, wani abu na shedan yana so ya gifta, wani abu da yake nema ya ɓata niyya. Haka ina Malam Murtaza Asada nasiha ya duba wannan da idan basira. Da haka waɗanda suke cewa ai sulhu, muna yaba musu, muna jinjina musu akan hanyar da suka ɗauko. Dokar ƙasa ta ba su dama a bi wannan hanya, sannan addini ya ba su dama su bi wannan hanya. Kamar da wanda yake cewa amfani da ƙarfin soji, wanda yake da kyakkyawan, shi ma muna masa fatan alkhairi, domin addini da dokar ƙasa sun ba mu dama a bi waɗannan hanyoyi don magance matsalar tsaro. Sai dai abin da zan rufe da shi, a baya na faɗa kuma shi nake ƙara maimaitawa, shine kamar yadda Malam Murtaza Asada yake zargin cewa a cikin masu cewa ai sulhu akwai waɗanda manufofinsu shine me, wato a kuɓutar da bandit. To akwai waɗanda kuma ake zargi daga cikin waɗanda suke cewa ai ta yaƙi, manufarsu shine a ci gaba da zub da jinin saboda suna so su riƙa karɓewa gwamnati kuɗin makamai da kuɗin tsaro. Ana zargin wannan, ana zargin wannan. Idan muka ɗauki daɗewar da aka yi ana zub da jini, an kashe mana sojoji, akwai bidiyoyi da yawa da ba za su tunu a gansu a idon jama'a ba.
Irin yadda ake yaƙi a daji, kaga gawawakin sojoji, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai wani bidiyo da aka taɓa tura mun na wani soja wanda aka harba gaba ɗaya an tashi ƙugunsa, abin da ya ƙasa daga aiki, al'aurarsa ta tashi daga aiki. Ana hira da shi haƙƙi cewa gabansa ya lalace, ba zai rayu ba. Kuma a gun da ana cewa wani ya rasu, in na so sai ambaci sunan shi a nan gurin. An na sha gani irin waɗannan bidiyon, ba za su kirgu ba. Da haka wanda zai baka amsar illar yaƙi da zub da jini da ake, sojoji su za su gaya maka, waɗanda su ake turawa yaƙin. Duk inda ka kai da san a zauna lafiya, ba kai soja san a zauna lafiya ba. Duk inda ka kai da san a kawar da bandit, ba kai sojoji san a kawar da bandit ba. Domin su in an je su ne a barazanar su mutu ko su rayu. To amma a yau soja a ce da shi an ka ƙarshen wannan yaƙin, yaƙi ya ƙare ba zub da jini, haka ya fi so. Da haka mu ba muna goyon bayan wani ɗan ta'adda ba ne, a'a, mun ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa ne, shi yasa muke cewa ai sulhu. Shi yasa lokacin da Malam Murtala Asada ya maganganun da yi na shinshino wasu abubuwa na gaskiya a ciki, sai ce to ni na ƙara baya baya da magana ma'anar su matsala batun sulhu. In dai abin da ake faɗi haka ne, to akwai matsala a ciki. In har abin da ake faɗi haka ne, akwai matsala a ciki. To amma hakan ba zai yiwu ai kuɗin goro a ce duk wanda ya ce ai sulhu mai mummunan manufa ne ko an bashi kwangila ba. Wallahi tallahi ina da yaƙini daga cikin nagartattun mutane, Alhaji Nuhu Ribadu, Alhaji Shehu Buba da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, waɗannan bayan Allah suna yin duk abin da suke ne don ƙasa ta zauna lafiya. Duk wani shiga lungu da saƙo suna yi ne don a kawo ƙarshen matsalar ta'addanci, don zub da jini ya dakata. Da haka abin da nake faɗi a nan shine, idan aka yi sulhu da waɗannan halittu suka tuba suka ajiye makamai, shin wa ke da riba? Idan aka samu amincin da za ka yi tafiya tun daga Maiduguri ka zo Zamfara ka wuce Sokoto, ko kuma ka taho tun daga Sokoto ka shigo jihar Kano, daga jihar Kano ka wuce Katsina, da shin wa yake da riba ba mu ba? Idan kuma aka ci gaba da yaƙin, abin ya zama hare-haren ɗaukar fansa har ya rikice ya koma rikicin ƙabilanci, ya zamanto cewa mutanen daji na kawo birni hari, na birni na kawo na daji hari, har ma abin ya cakuɗe kawai Bahaushe da Bafulatani kamar da su suke buri, yaƙin ya ɗore nan da shekara 50 masu zuwa, ƙasar ta tarwatse, waye asara? Mu ne muka yi asara. Da haka babu matsala a cikin sulhu, akwai alkhairi mai yawa a cikin sulhu.
Wannan abin Asadus Sunnah kar su tsaya, domin ba barayin daji ne kaɗai ba, akwai barayin 'yan siyasa masu kashe mutane, akwai masu mining masu kashe mutane. So idan wa'innan major one ɗin suka tsaya, to wa'innan ɗin za a iya dakale su. Akwai 'yan siyasa masu sponsoring kashe mutane, ana ƙarya ana cewa su Turji ɗin ne. Yawancin abin ma ba su Turji ɗin ba ne. Akwai 'yan siyasan mu a Sokoto, akwai 'yan siyasan mu a Zamfara, akwai 'yan siyasan mu a Taraba, akwai 'yan siyasan mu a Kebbi, akwai 'yan siyasan mu a Katsina masu son irin wannan ta'addanci ɗin. To Allah zai tona musu asiri. Kaga kwanaki mu ma mun dan making wani move da shike dai ba mu da ƙarfi sosai, mun shiga wani daji a ƙasan Kogi, mun je mun samu masallaci, kuma waya na ce masallacin boka, na ce subhanallahi. So duk in ka ga irin wayannan mugayen mutane din, zaka ga wanda ba musulmi ba ne ba ma yana cikin su, ba dan arewa ba ne ba ma yana cikin su, dai cunkoson mutane. So Asadus Sunnah muna mishi fatan alheri, Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, Allah ya bashi basira, Allah ya mashi arziki na duniya da lahira. Allah kuma ya daɗa haɗa kan malamanmu mu samu mafita. Muna goyon bayan gwamnatin Kaduna da irin wannan shawara da suka bayar. Ai ba kowanda kifi ba ne ake kama shi da ƙugiya, wani kifin sai da rani za ka yi haƙurin ruwa ya ƙare tukun sai ka kama shi, wani kifin kuma ka kama shi kiwo ake yi so da a samu. So ba kowanne ɗan ta'adda ba ne, ba kowanne irin birkicecce ba ne da ce sai da wuta da kashe. In aka ce wani wutan sai ka ga ya zo ya ci mu gabaki ɗaya. Duk duniya ba inda za ka ce gabaki ɗaya ne. Akwai wanda in ya ƙi a eliminating nashi, abin da nake nufi shi ma a kashe shi. Akwai wani a kore shi a ƙasan, akwai wani a kulle shi, don wani kuma idan ya yarda ya dawo a zo a ci gaba da tafiya.
Ma ta gagara jawo shawo kansa, he gashi cikin sauƙi.
Matashin malami dattijo a Sheikh Yusuf Asadus Sunnah, muna masa godiya da duk wanda suka ba shi goyon baya, almajiransa da abokansa da malamai da kuma a cikin gwamnati da wannan ma ba su a gwamnati ɗin, duk wanda suka sa hannu a wannan tafiya ɗin mun gode musu. Mu a matsayinmu na shugabanni dattijai matasa na arewacin Najeriya da kuma shugabancin jagoranci da muke yi na matasa na Najeriya ga baki ɗaya, muna ma wannan bawan Allah godiya. Kuma a matsayinmu na matasa ɗin muna wani shirye-shirye yanda za mu yi mu daɗa fito da irin su Asadus Sunnah.
A arewacin Najeriya. Kaga ina daga cikin abun da ya sa mu, musamman ni ƙarƙashin jagoranci na, ba mu yadda a dinga lamunta ko zagi ko ɓata malamai ba. Idan malami ya yi laifi, ka kira malami, ce wannan malami ya yi laifi, kar ka ce mana wai a'a malamai duka. Shi sa ba za mu taɓa yadda da wannan ba. In ba malami ba, babu wanda zai yi irin wannan abun. Na ɗaya fa, shigan da ya fa ba ya shiga don ya dawo ba ne. Niyya ne na jihadi. Wannan, this is what we call jihad. Abinda malamin nan ya yi da duk wanda ya bi shi. So muna mishi godiya kuma muna mishi fatan alheri. Ya zama Sardaunan cikin malamai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mishi taimako da irin garkuwa na Allah da yake ma bayinsa na ƙwarai. Kuma muna ma malamai kaman su Sheikh Abubakar Gumi, muna musu godiya irin goyon baya da suka bashi da irin initiation nasu, abin da suka faɗi an biyo. Kuma muna ma gwamnatin Kaduna godiya da irin goyon baya da idea da suka kawo. Above all, wannan abin without support of wanda suka san secret na security irin su Malam Nuhu Ribadu da irin goyon baya da suka bayar. Because ko da abin ya yiwu, idan gwamnati bata ba da goyon baya ba, za ka ga ba za a samu positive result ba. An kashe mu a arewa, mun kashe junanmu. Kaga abin da shi Malam Asadus Sunnah ya gama shi Bello Turji gaskiya ne, ba mutanen shi yake kashewa ba, shi kanshi yake kashewa. Duk inda yake shi musulmi ne, duk inda yake shi dan arewa ne, duk inda yake shi dan Najeriya ne. So muna son zaman lafiya arewa, so da mutanen mu su koma gona. Kaga kaman da shi malamin mu Asadus Sunnah ya faɗa, ya musu magana akan a sake waɗansu mutane. A sai ma abin ba yanzu ba ne ya fara. Duk zaman lafiya da aka samu a Kaduna fa da support na wayannan malaman ne. Amma da suke mu arewa, we are not good in propaganda na media, wannan abun duka silent. To wannan malamin ya yi ƙoƙari da duk malamanmu masu son zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya ga baki ɗaya, muna musu godiya. Kuma mun gode ma Malam Nuhu Ribadu da irin taimako da ya yi, da su shugaba Sheikh Bala Lau, da su irin su Sheikh Dahiru Bauchi, da duk wani malami dai wanda ya kawo.
Kuna fatan cewa wannan sasanci ya ci gaba kamar jihohin Zamfara, Sokoto da
A bi izinillahi muna fata wannan abin ya da mamaye arewa ga baki ɗaya, Maiduguri, Gombe, Nasarawa, Benue, Plateau, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Jigawa, Kaduna, Abuja, kai arewa ga baki ɗaya. Wannan abin Asadus Sunnah kar su tsaya. Domin ba ɓarayin daji ne kaɗai ba, akwai ɓarayin 'yan siyasa masu kashe mutane, akwai masu mining masu kashe mutane. So idan wa'innan major one ɗin suka tsaya, to wa'innan ɗin za a iya dakale su. Akwai 'yan siyasa masu sponsoring kashe mutane, ana ƙarya ana ce wai su Turji ɗin ne. Yawancin abin ma ba su Turji ɗin ba ne. Akwai 'yan siyasan mu a Sokoto, akwai 'yan siyasan mu a Zamfara, akwai 'yan siyasan mu a Taraba, akwai 'yan siyasan mu a Kebbi, akwai 'yan siyasan mu a Katsina masu son irin wannan ta'addanci ɗin. To Allah zai tona musu asiri. Kaga kwanaki mu ma mun dan making wani move da shike dai ba mu da ƙarfi sosai, mun shiga wani daji a ƙasan Kogi. Mun je mun samu masallaci, kuma wai ana ce masallacin boka. Na ce subhanallahi. So duk in ka ga irin wayannan mugayen mutane ɗin, za ka ga wanda ba musulmi ba ne ba ma yana cikin su, ba ɗan arewa ba ne ba ma yana cikin su, dai cunkoson mutane. So Asadus Sunnah muna mishi fatan alheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi lafiya, Allah ya bashi basira, Allah ya mashi arziki na duniya da lahira. Allah kuma ya daɗa haɗa kan malamanmu mu samu mafita. Muna goyon bayan gwamnatin Kaduna da irin wannan shawara da suka bayar. Ai ba kowanda kifi ba ne ake kama shi da ƙugiya. Wani kifin sai da rani za ka yi haƙurin ruwa ya ƙare tukun sai ka kama shi. Wani kifin kuma aka kama shi kiwo ake yi so da a samu. So ba kowanne ɗan ta'adda ba ne, ba kowane irin birkicecce ba ne da ce sai da wuta da kashe. In aka ce wani wutan sai ka ga ya zo ya ci mu gabaki ɗaya. Duk duniya ba inda za ka ce gabaki ɗaya ne. Akwai wanda in ya ƙi a eliminating nashi, abin da nake nufi shi ma a kashe shi. Akwai wani a kore shi a ƙasan, akwai wani a kulle shi, don wani kuma idan ya yarda ya dawo a zo a ci gaba da tafiya. So muna fatan alheri, mun gode musu. Kuma duk wanne ya ce maka arewa ba za ta gyaru ba, ƙarya yake. Ka duba wanga yarinya da ta je duniya ta zo mana da abin.